Dodon Jatau, littafi na 7. Dukan yabo da godiya sun tabbata ga Allah mahaliccin kowa da komai. Allah ka daɗin tsira bisa shugaban mu, annabin mu, annabi rahama, annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, da alinsa da sahabbansa da ma waɗanda suka bi shi a tafarki madaidaiciya daga yanzu har zuwa ranar tashin alkiyama. Littafin Dodon Jatau, littafi na 7 kuma littafi na ƙarshe za ku saurara daga bakin ni naku Abubakar Sadiq namiji wani, yayin da littafi na 6 muka dakata daidai inda nan da nan kuwa Jatau ya dawo cikin rumbu yana bullowa, yara biyu ma suka ɓullo har da leɓo. Dodo ya suna ɗan ya fara yi musu aiki. Jinin yaro ɗaya ya shanye, sannan ya raba jinin ɗayan yaron kashi biyu. Matar shi ya ba ma rabi, sannan ya ba yaran shi sauran rabin. Hakan yasa suka samu ƙarfi sosai tare da ɗaukar alwashin yau ɗin nan za su gama da sasu. To, tunda sun ce za su gama da su hasu, ai ga fili ga mai doki. Idan za su iya, sai su fara karawa. Ni nawa kallo. Kuma fa, wace ce za ta shiga faɗan nan? Wallahi ki shiga, duk da na ga wata nema take tafi tsari a zaninta, tsabagen tsoro. Lallai kan yau fa ake yin ta. To ba tare da ɓata lokaci ba mu wuce kawai kai tsaye. Da ƙarfi Dodo ya saki wata irin gigitacciyar ƙara wadda duka su babba sai da hankalinsa ya tashi. Wani irin wawan juyi ya yi mai haɗe da hasken wuta, take gidan ya hau jujjuyawa kamar abun wasa. Ga wuta tana bulbulowa daga ƙasa ta ko'ina na cikin gidan. Luhu kaɗuwa sun haɗu. Ga azabar wuta da zafinta da yake shigar su. Sake buɗe hannun shi ya ware yatsun shi na hagu da ƙarfi ya rufe hannun, take wasu irin dogayen halittu masu kama da macizai suka rinƙa fita daga hannun ɓarin rumbu da sauri-sauri. Sai dai kuma ba macizai ba ne, saboda su sirara ne sosai, ga su da tsauri sosai. Duk kaurinsu ba zai wuce kaurin tana ba, amma kuma suna da tsayi sosai kamar na maciji, sannan kuma makeke ne sosai da jajayen idanuwa kamar jan garwashi. Yau kam Dodo ya ɗauki aniyar ya karso ko da ta halin ƙaƙa ne, saboda ya kula kamar sauƙin da yake yi shi yake ja har ake yi masa yadda aka dama a yanayin yadda yake, bayan shi ne gaba da kowa a faɗin garin. Bayan abubuwa sun bar rumbun ne ya sake sakin wata ƙarar, ya buɗe bakin shi ya fuzo iska mai ƙarfi. Wani irin baƙin ruwa ya fito daga bakin nashi, tofar da shi yayi, sai gashi ya zama wasu ƙananan ƙwari su ma baƙaƙe marasa kyawun gani. Da mamaki sai ga sunan suna tashi sama suna barin rumbun. Isar su ta yi daidai da isar wancan dogayen abubuwan, don haka suka haɗe wuri ɗaya suka isa daidai inda suke. Shigar su suka rinka yi ta ko'ina babu sassauci, in ban da ihu babu abin da ke tashi a wurin. Babba kuwa har yanzu ya ƙi sakin hasu, babu abin da ya fi damun shi face zafin wutar da ke fita daga ƙasansu. Dodo kuwa har yanzu tsaye yake yana kallon duk abin da yake faruwa. Ganin wancan ɗin sun gama ya sa ya sake juyawa ya saki wani iskan. Take iskan ya isa inda suke, ya rinƙa yin sama da su yana nanawa da ƙasa. Wasu daga cikinsu duk suka jijji ciwo, sai jini ke malala a wurin. Cikin ƙarfin hali da azama babba ya saki su ya miƙe tsaye, duk da azabar wutar bata hana shi lalubar buhun bakon shi ba. Da hanzari ya fitar da buzun shi ya shimfiɗa akan inda wutar ke fita. Da ajiye buzun kuwa take wutar ta yi ƙara sosai tare da mutuwa. Sauran waɗancan gefen su kuwa da hasken su ya yi amfani ya zaro ƙaramar gorar shi wadda ke da sauran ruwa, ya yi irin alwalar da ya yi ɗazun a lokacin da suka nemi gidan Jatau. Bayan ya gama alwalar ya hau kan buzun shi. Allah kaɗai ya san abin da babba yake karantawa a tsayuwan shi. Ya jima kafin ya yi ruku'u. Sallah raka'a biyu kacal yayi, amma sai ka ce wanda ya raka'a 30, saboda ya daɗe sosai yana yin ta. Take baki ɗaya gidan ya fara jijjiga banda wurin da suke. Inda rumbun yake kuwa sai an yi sama da rumbun sai ya sauko ƙasa. Sauran ɗakunan gidan ko rushewa suka rinƙa yi saboda azaba. Addu'a babba yake yi sosai har sujjada da yayi ta ƙarshe. Baki ɗaya abin da ke faruwa su yana Allah suna kallo. A tsorace suke sosai ga azabar zafi da raɗaɗin ciwo. Inda aka cicciɓe su kuwa duk yayi wani irin burɗoɗi sosai kamar wanda suka ƙone. Dodo kuwa ganin yadda ganin rumbu yake yi da su ya sa ƙarfin ƙara ƙarfafa tsafin shi. Matar shi a fusace ta tashi ta jujjuya sosai ta zagaye kanta da yatsarta. Sai gashi wani abu ya zagaye baki ɗaya rumbun, ya tsaya cak daga tashi saman yake. Ganin hakan ya sa Dodo ya ƙara sakin wani tsafin, sai ga wani irin ruwa yana sauka. Ruwan kunshe yake da ƙwari irin baƙaƙen nan masu cizo sosai. Ga wani baƙin ruwa wanda idan ya sauka a fata sai ta tattalɓe gaba ɗaya, ta yi bororo sosai kamar ƙonar wuta.
Haka ruwan ya rinka sauko musu, ƙwarin kuwa duk wanda suka hau fatar shi cike a take zai shigewa, sai dai su rinka ganin motsin su a cikin fata. Duk abin da har yanzu su kawai ya gagara tsaya. Bai jima babba da ke sujjada ba har su kuma bakinta ya ƙi shiru da ambatar sunan Allah tare da ayoyinsa. Tsafi sosai dodo ya rinka yi, wanda ko shi kanshi ya yi mamakin yadda ya rinka yin shi. Tun da yake a rayuwarsa bai taɓa yin tsafi mai girma da daraja wanda ya kai wanda yake yanzu ba. Ga matar shi ma ta dage sosai, ta turrufe idanuwanta duka ukun, sai su kullanta take alamar o grrr pototo kiki. Yaran su uku kuwa sun haɗe su wuri ɗaya, ƙarfin su ya zama na mutum uku. Hakan yasa suka ƙara girma sosai, har ma sun fi babban nasu girma, wato baban nasu kenan. Da ƙarfin halittar tasu guda ɗaya ta ɓace daga cikin rumbun. A hankali iska mai haɗe da guguwa ya tashi baki ɗaya ya mamaye cikin gidan. Haɗewa iskan ya fara yi wuri ɗaya yana duddunkulewa. Ya jima haka kafin ya zama halittar 'ya'yan dodo da suka haɗe wuri ɗaya. Jijjiga jikinsu suka yi saboda in dai bai haɗe ba akwai matsala. Suka yi karkarwa kamar yadda tsuntsuwa take gyara jikinta ta haɗu. Baki ɗaya jikinsu wasu irin siraran abubuwa ne kamar ƙayoyi, kamar kuma ƙusa, amma sun fi ƙata sirantaka. Wuta ke fita daga bakinsu gaba ɗaya, kaf jikinsu kuwa babu inda babu ido guda ɗaya. A hankali ya ɗaga kafar guda ɗaya ya ɗora a takushin na ɗaya, inda ya ɗauke kafar tashi ya yi rami zurun-zurun kamar an tona shi ne. Haka ya rinka tako da ƙyar yake ɗaga kafar shi, tsabar nauyi da jikin shi yake. Da haka da haka har ya isa inda su mace suke. Sosai tsoro ya mamaye su, babu abun da jikin su ke yi sai na karkarwa. Yanzu kan sun sadakas da tasu ta ƙare, saboda tun da suke a rayuwarsu ba su taɓa ganin abu ko da mai girman wannan ba sai yau. Gashi kuma baki ɗayansu babu wanda ya iya furta wani abu daga ayar Allah. Har yanzu kuma babba bai ɗago daga sujjada ba, don haka bai san abin da ke faruwa ba har abin ya zo kusa da su Gaje da Barira. Hakan yasa suka kankame juna, gashi yanzu ba kusa da su suke ba. Ita tana daga can gefe inda babban ta yake. Wata irin kururuwan abun ya yi tare da zira dogon hannun shi ya jawo Barira da ya fi kusa da shi. Basiru da ya fi kusa da shi. Matse shi ya yi da ƙarfin gaske yadda ba zai iya ƙwatar kanshi ba. Ihu Basiru ya tsara na tsabar azaba da matsar da aka masa. Wannan ihun nashi shi ya sa babba ya ɗago daga sujjadar don ya tabbatar da akwai matsala. A zaman tahiyar ma ya daɗe kafin ya sallama, kamar an ce ya waiga, aiko ya ga abin da ke faruwa. Tashi ya yi da sauri ya isa inda suke, cikin zafin nama ya zunguri sandar shi a daidai hannun shi inda ya kama Basiru. Zabura ya saki Basiru yana mamako abin da aka zunguri hannun shi da shi. Bai gama mamako ba, babba ya sake zura hannun shi a cikin hannun wancan. Aiko ya fasa wata irin ƙara yana duddunkulewa tsabagen azaba. Babba bai ƙyale shi ba, sai ajiye sandar tashi da yayi, ya dunkule hannun shi yana karanto addu'ar da ko ni ban san abin da yake furtawa ba. Duddukewa sosai wancan din yake har ya isa ƙasa. A hankali wannan ƙayoyin na jikinsa suka fara karkarewa suna fita daga jikin. Sai da suka fice ta sannan babba ya buɗe idon shi. Sake dunkule hannun nashi yayi da ƙarfi ya buga shi a daidai tsakiyar kan abun, inda ya wani tsini kamar ƙaho, amma kuma guda ɗaya ne. Da sauri ƙahon ya yi ƙasa wurin yin rami. Ya sake rufe ido babba yayi yana kwararo addu'o'i bayan ya dafe wancan abun da hannun shi na dama. Duk da zafi da jikin abun yake da shi bai sa ya sake shi ba. Cikin ƙarfi da kwarkwatsi abun ya yi ƙara sosai. Hakan ya sa babba ya sake shi tare da yin shiru ya zura wa sarautar Allah ido. Da gargajewa sosai abun ya fare, take wurin ya dundume da matsifaffen wari. Sai da suka rabe suka koma su uku ɗinsu sannan suka fara narkewa. Wani irin ƙazamin ruwa suka rinka komawa mai kama da ruwan kwata. Ga wari sosai, ga wasu mitsi-mitsin abubuwa da ke fitowa daga ruwan. A hankali suka rinka tashi sama suna nufar rumbun Jatau. Yana tafiya kuwa wurin ya tsit kamar babu abun da ya taɓa faruwa, har warin da yake yi ma babu yanzu. Sai da kuma su sauran har yanzu hankalinsu bai kwanta ba domin gaba ɗaya sun fita hayyacinsu. Cike suke da tsoro da fargaba. Ajiyar zuciya babba ya sauke tare da neman wuri ya zauna. Ban yi niyyar gamawa da su ba, na fi son sai gari ya waye, ido na ganin ido, yanda sauran mutanen gari za su gane ma idanuwansu, sannan har shi Jatau ɗin mu san abin da za mu yi masa. Babba ya faɗa cikin halin ko in kula.
Saboda tunda abun ya fara faruwa ko kaɗan bai ji tsoro ba. Sai ma daɗin da yake ji yana ƙara godewa Allah da kuma kakan shi wanda ya riƙe shi akan koya masa manya-manyan abubuwa da ya yi. Sai a yau yake ƙara korarsu tare da morar abin da ya yi. Tabbas duk da dai ya sha wahala wurin koya, amma ya amfana. A fusace Dodo, matar shi da kuma Jatau suke kallon abin da ke faruwa tun daga farko har ƙarshe sai da suka gani. Sai dai kuma sun rasa yadda za su yi domin su je su taimaki 'ya'yan nasu, don haka sai kallo kawai suka koma. Ga wani irin takaici da yake mamaye su yanzu kam Jatau ya cire ran za su yi nasara baki ɗaya, saboda yadda ya ga an yi da 'ya'yan Dodo kuma ya kasa aikata komai. Kenan shi ma idan wani abu zai same shi babu wani taimako da Dodo zai iya yi masa, tunda har ya kasa taimakon 'ya'yansa na cikinsa. A hankali ƙananan ƙwarin suka rinka shiga cikin rumbun suna sauka bisa jikin Dodo. Yayyabe shi suka yi baki ɗaya kamar yadda zuma take lulluɓe mutum. Sai ƙara gunzama da suke yi. Dodo dai kallon su kawai yake, ya rasa gane manufarsu. Don haka ya sake yin wani tsafin duk da gajiya sosai da yayi, yana da buƙatar hutu. Jatau, babu yadda za a yi ka samo min jini yanzu? Idan ka samo sai in ƙara samun ƙarfi da za mu gama da su yanzu. Dodo ya faɗa yana kallon Jatau. Cikin takaici Jatau ya ce, ta yaya zan fita daga rumbu a wannan halin? Idan fa na fita suka ganni in yi yaya? Ka san za su yi sauƙin kashe ni ko? Tsafi zan maka sai ka fita ai. Kar ka ji komai, yanzu nan na ƙarshe za mu yi musu. Kaga wannan ƙwarin fa duk ‘'ya'yana ne suka narke suka zama haka. Kuma a tsafin da na yi yanzu na ga idan na ba su jini suka sha za su tashi su koma daidai. To na ji. Amma a ina zan samu wanda zan kawo yanzu? Dare ne fa sosai yanzu, har asuba ta gabato. Ka dai bari idan asubar ta yi kafin nan mutanen sun fara fitowa sallar asuba sai in samo maka wasu. Lallai ma wannan shawara ce mai kyau. Hakan za a yi, babu damuwa. Yau dai ko dai menene suke takama da shi sai mun gama da su ko za mu samu kwanciyar hankali. Dodo ya faɗa cike da faɗa. Ya ƙudiri munanan abubuwa a zuciyar shi game da su a su cikin kasala da baƙin ciki. To koya abin za ta kaya? Haka kuwa Jatau yayi, ganin asuba ta ya sa shi juyawa gadon shi ya ce, ka fitar da ni yanzu, ina ganin har mutane sun fara fitowa. Zan yi ƙoƙarin in samu ko da mutum ɗaya ne, sai ku bi a hankali duk ku samu. To shikenan Jatau, shi yasa nake son ka a koda yaushe saboda kana bin magana ta. Dodo ya faɗa tare da ci gaba da surƙullen shi kamar yadda ya yi ɗazun sanda ya fitar da Jatau daga rumbu. Nan da nan kuwa Jatau ya ɓace, bai ɓullo ba sai daidai 'yar kungun da ke sada mutum zuwa masallaci daga gidan shi. Tsaye a wurin da ya ɗan maƙale hannun shi sai rarraba ido yake ya ga ta inda zai ga wasu za su wuce. Ya jima babu wanda ya zo gittawa kafin daga baya wasu matasa su biyu suka bi ta lungun za su tafi masallaci. Ganin su yasa Jatau da sauri ya saki kibiyarsa da a kaifar hannunsa hagun shi kamar yadda ya saba. Take ko kibiyar ta soki ɗayan saurayin, haka ya yi ma na biyun shi ma ta soke shi. Bacewa suka yi su duka har da Jatau ɗin gaba ɗaya, sai ga su cikin rumbu sun bullo. Cike da farin ciki Dodo ya jinjina wa Jatau saboda ya yi ƙoƙari yadda ya kawo mutum har biyu kuma ba a ɗauki wani lokaci mai tsawo ba. A ɓangaren su Babba ko babu wanda ya rintsa a cikin su, jin har an fara kiraye kirayen sallar asuba ya sa suka tashi. Alwala suka yi, Babba ya ja su jam'i, bayan sun yi raka'atan fajr sannan suka gabatar da sallah ta asuba. A nan ma sun yi addu'a sosai, Babba ya yi askar ɗin shi na asuba kamar yadda ya saba har sai da gari ya fara yin haske. A lokacin kuma har sanyin shanyen jinin mutum ɗaya saura na ɗayan ba su sha ba, suna jiran na farkon ya gama bin jikinsu sannan su gama da wancan. To ku shirya fa, sai kun yi haƙuri kun daure saboda komai zai iya faruwa. Za a iya ba ku tsoro ta kowace hanya, amma ku kwantar da hankalinku, komai na wannan lokaci ne kawai, da izinin Allah za mu samu nasara. Sai kuma ku ci gaba da addu'a sosai, saboda so nake duk abin da yake cikin rumbun can yau a yi ta ta ƙare, sai mun gama da su. Zaluncin ya isa haka, ba fafin ƙarfin wani suka yi ba. Tun a baya ma dan ban san abin da ke faruwa ba da abin da bai yi tsayin haka ba, dama haske kawai nake jira gari ya fara gani. Na fara gani. Kun ga a lokacin mutane sun fara wucewa sai su ga abin da macuci mai kuɗin unguwarsu yake yi. Babba ne yi wannan maganar bayan ya kurɓi sauran ruwan alwalar shi da ya rage saboda kishin da yake ji, kuma baya son ya fara aikin ba tare da ya sha ruwa ba.
Kai kuma muna tare da kai, insha Allahu za ka yi nasara, saboda wannan aikin alkhairi ne, kuma in ce jihadi ne. Allah kaɗai ya san ladar da zai baka ta dalilin haka. Yana Allah ya faɗa cike da soyayyar babba, saboda shi kan ji yayi babba ya burge shi. Samun mutum mai ilimin addini a wannan lokacin abu ne mai matuƙar wahala. Jikar shi ya buɗe ya fiddo ruwan shi. Idan masu karatu ba za su manta ba, a baya na faɗa muku cewa babba yana ajiyar ruwan saman farko idan shekara ta zagayo, to yanzu ma shine ya fitar. Miƙawa yana Allah ya ce, karɓi wannan, duk da yake bashi da yawa, amma ku bi a hankali zai ishe ku. Ruwa ne mai ɗauke da addu'o'i sosai da ayoyin Allah. Ku shashafa a yatsun ƙafarku da na hannu da na dama, da na hannu da na ƙafa, sannan ku disa shi a idonku kamar yadda kuka disa a ido, ta haka za ku yi a kunnuwanku. Fa'idar yin hakan kuwa shine kamar yadda na faɗa muku, komai zai iya faruwa, to hakan ne. Kayan tsafin nasu za su iya fitowa a sifarsu, kuma idan har kuka haɗa ido da su, komai zai iya samun ku. Za ku iya makancewa, sannan kuma za su iya yi mana magana ku ji. Idan har kuka ji, to za ku iya kurmuncewa. Dalilin da yasa na ce ku shafa a yatsunku kuwa saboda babu wata sihiri, tsafi ko kuma sammu ya shigi mutum ta yatsun shi, musamman ma a kaifa. Amma wannan ruwan zai yi maganin komai, babu abin da zai same ku da yardan Allah. Kar ku manta ku riƙe addu'a sosai a bakin ku, kada ku sake ta. Karɓar ruwan ya yaya na Allah ya yi, kamar yadda babba ya ce masa haka kuwa aka yi. Ɗaya bayan ɗaya suka rinka shafawa har sai da baki ɗayansu suka gama, har ruwan ya yi saura. Karɓan abun shi ya mayar cikin jaka. Buzun shi ya sake kakkaɓewa, sannan ya shimfiɗa da shi a ƙasa yana fuskantar rumbun Jatau. Wata ‘'yar ƙaramar kwalba ya zaro da jikin shi. Turare ne a cikin kwalbar ya fitar, ya shafe jikin shi da shi, sannan fuskan shi ya fuskanci alƙibla ya gabatar da nafila raka'a biyu. Kamar an ce ya gama kuwa, wani irin haske ya rinka tasowa daga daidai inda babba yake. Sosai hasken yake ƙara yawaita har sai da ya mamaye baki ɗaya babba. Ya zamto babu mai iya bambance shi a cikin hasken. Addu'a sosai yake, inda su daga gefe matar dasa tata addu'ar. Kamar an ce ta fara kuwa, su ma su duka suka ɗauki addu'a a bayyane haɗe da sunayen Allah tsarkakakku masu daɗin ambato. Baki ɗaya hasken ya mamaye su, yayi kamar an zagaye su da shi, sai kuwa duk gidan ya ɗauki karatun Alƙur'ani mai girma. Jatau da Dodo kuwa suna can suna ta shirin shanye jinin ɗayan mutumin da Jatau ya sato. A hankali suka fara jiyo sautin karatun dukkan gidan Jatau ya ɗauka. Hankali tashi Jatau ya zaro ido, Dodon kanshi hankalin shi ya tashi, hakan ya sa ya fasa shan jinin mutumin ya mayar da hankalin shi ga abin da ke faruwa. Kar dai ku faɗa min cewa wannan har ya ba ku tsoron tinkarar shi. Ka cire tsoro, mu fita baki ɗayan mu, yau za a yi ta ta ƙare. Za mu nunar musu cewa mun fi ƙarfin su. Matar Dodo ta faɗi haka a kufule. Dama ko tun da Dodo ya ba ma 'ya'yan shi jinin mutumin farko suka tashi, tare suka fita duka rumbun har fa Jatau da ya gama tsurewa, dauriya ce kawai yayi, amma har fa zawayi yake ji, gaba ɗaya hankalin shi a tashe yake. Da ƙyar da ƙyar suke tafiya har suka isa daidai marabar su babba da haske. Tsafi sosai suke, amma ina, wannan hasken ya zama kariya ga su babba, gashi kuma har yanzu bai fasa karatun shi ba. A zuciya Dodo ya ƙarfafa tsafin shi, har yanzu dai babu wani ci gaba sai ma azabtuwa da yake. Yaran shi kuwa dama sun riga da sun lalace. Jinin da aka ba su ne ya tayar da su, sai yasa suna tunkarar haske suka fara narkewa suna zama ƙananan ƙwari kamar ɗazun. Matar Dodo kuwa dauriya kawai take, amma fa iya azabtuwa tana yin ta da hasken. Kallon hasken kawai za ta yi sai idonta ya zubar da wani irin jan hawaye kamar wuta. Tashi ta yi da niyyar miƙewa, hakan ya sa ta manne a jikin hasken. Kamar yadda kuka san wutar lantarki tana idan aka taɓa ta, to haka matar Dodo ta yi. Ta manne jikin hasken, duk iya ƙoƙarinta na ganin ta janye jikinta daga hasken ta kasa. Tsafinta kuwa da zarar ta fara sai ta kasa. A wannan lokacin har tsafin nata ya ƙi yin tasiri. Ganin hakan ya sa Dodo ya ja da baya don kar shi ma ya taɓa hasken. Aiko ya ƙara yin tsafi ya ware yatsun shi, sai wuta ke fita daga yatsun suna tinkarar inda hasken yake. Amma kuma da zarar wutar ya isa ga hasken sai ta tsaya cak. Daga bayan kuma sai ta rinka kimawa baya tana sake komawa a jikin Jatau. Iya azabtuwa yanayinta da zafin wutar, hakan ya sa jikin shi ya rinka tattaɓewa, duk gashin shi yana fita a ƙasa. Hakan ya sa Dodo ya mayar da yatsun shi ya tsaye da yatsun wutar yana tunanin wanda zai yi. Ya za a yi yanzu?
Hakan ne ya saka Dodo ya mayar da yatsun shi ya tsaye da tsafin wutar, yana tunanin wanda zai yi. Yanzu ya za a yi? Bakin shi ya buɗe, sai ga ruwa yana kwarara sha kamar an kunna famfo. Sai dai kuma abun mamaki, ruwan kalar ja ne kamar jini. Sosai yake kwarara kamar ba daga baki ke fita ba. Sauka ya rinƙa yi ƙasa, take ya mamaye gidan baki ɗaya, amma kuma ya kasa isa inda hasken yake. Ƙara ƙarfin ruwan ya yi, sai gashi yanzu ya isa wurin hasken, amma kuma ya rinƙa yawo bayan yana dawowa jikin Dodo har sai da ya wuce wuyan shi duk girman shi. Ganin yana neman haye shi yasa ya rufe bakin shi ya tsayar da ruwan. Sauka ya rinƙa yana raguwar wasu irin baƙaƙen kifaye na fita daga gare shi. Daɗin ganin kifayen ya ji sosai, ya fara aika su ga hasken, amma ina, sun ja da sun yi ƙoƙarin huda hasken sai su rinƙa shiga cikin shi. Hakan ya sa suka dawo jikin Dodo suka rinƙa cin naman jikin shi. Ƙoƙari ya rinƙa yi, amma suna nan manne da shi ba su daina cin sa ba. Sai da suka cinye kaf fatar shi ya zamto ana iya hangen tsoka jikin shi mara kyan gani. Ƙyale shi suka yi suka sauka daga jikin shi, nan suka rinƙa narkewa suna komawa irin wancan ruwan. Duk dunƙulewa ruwan yayi inda ya rinƙa tinkarar bakin Dodo yana shiga ta ƙarfi da yaji, yana ganin yadda dunƙule da yake yawo a cikin sheƙi narkewa. Duk inda ya taɓa a jikin nashi sai wata irin azaba yake ji da raɗaɗi a wurin. Matar Dodo dai ta maƙale har yanzu, ga Dodo kuma ya kasa aikata komai don ganin ta sauko. Iya wahala Dodo ya wahala duk wani salo da zai yi don ganin ya yi nasarar yi, amma abu ya gagara. Yanzu kam ya haƙura, ya yarda cewa an fi ƙarfin shi. Ya janye baki ɗaya makaman yaƙin shi ya ajiye su, zai roƙe su gafara su yafe mishi don ya ci gaba da rayuwar shi. Ya yarda koma mai za su yi su yi wa matar shi su yi mata, in dai shi zai za su ƙyale shi. Dama ai daga baya ya samu matar da yaya, kuma gashi yanzu duka 'ya'yan nashi babu su, sun mutu. Daga shi sai matar ne. Ya zaɓi ya rasa ta in dai shi zai rayu. Ƙara ya fasa mai haɗe da kuka sosai. Wata irin murya wadda ban san shi da ita bai fara magana. Na yarda cewa kun fi ƙarfina kuma ba zan taɓa iya ja da ku ba. Ku yi haƙuri ku yafe ni. Ba zan kuma aika muku laifi ba. Ku ɗauki Jatau matata ku yi musu duk abin da kuka dama, amma ni ku ƙyale ni. Jin ya faɗi haka ya sa Jatau ƙara tsurewa. Kallon dodon shi ya yi cike da tuhuma yana gwada kanshi, wasu hawaye na fita daga idon shi. Yau kan dodon Jatau ya ci amanar Jatau, ya zaɓi duk abin da zai samu Jatau ya bai damu da duk abin da zai samu Jatau bai damu da shi ba, in dai shi babu abin da zai same shi to hankalinsa ya kwanta. Jin maganar da dodo ya sa babba tsayawa da karatun shi, jin ya tsaya ya sa su ma sauran suka tsaya. Take hasken ya ɗauke sai hasken rana kawai. Murmushi kawai babba ya kalli dodonniya da ta faɗi ƙasa tim. Sauran ruwan da ya saka a jikar shi ya fiddo ya watsa ma dodonniya shi ya a jiki dan kaɗan kaɗan. Take ta yi wata irin wantsale-wantsale tana murje-murje a ƙasa. Sake watsa mata ruwan ya yi, ai kuwa sai ta hau dugurgujewa. Kowace gaba ɗaya ta rinƙa fita daban-daban, sai da kuma ta taurin rai irin nata suka rinƙa komawa suna haɗewa da junansu. Watsa mata ruwan babba yayi a karo na uku, ai ko komai ya sake rabewa tare da nannarkewa suna zama tsutsatsi asalin yadda suke kafin su zama dodanniya. Wannan shine ƙarshen matar Dodo. Bari mu koma ga Dodo. Ganin halin da matar shi take ciki ya sa ya ƙara tsurewa, duk jarumta irin tata, amma ta kasa aikata komai a haka a halin yanzu. Ga ta har tata ta ƙare, babu saurin tsafi a tare da ita. Shikenan ta mutu, an rufe ta, an rufe shafinta. Ajiye ruwan babba yayi ya koma ya ɗauki sandar shi. Singa ta yayi daidai inda Dodo yake ya kankame jikin shi sai kyarma yake. A hankali hasken ya rinka fita daga sandar yana sauka jikin Dodo. Da zarar ya sauka kuma sai ya rinka wantsalawa da alamar ciwo. Jikin shi yana da karkarwa da kuma babu sauran fata a jiki saboda kaf kifayen nan sai da suka gama da ita. Duk da haka Jatau ƙoƙarin yin tsafi yake, amma kuma babu nasara. Saboda ya kasa aikata komai sai raɗaɗi da jikin shi yake masa.
Matsawa Jatau ya inda dodon yake, so ɗaya tal ya watsa masa ruwan, sannan ya damƙe hannun shi wanda da ƙyar ya iya damƙar tasa. Addu'a babba ya ta tittifawa a jikin shi, sannan ya ce, "Ina son ganin duk abun da ka ajiye a cikin rumbun can, saboda ban yarda da shi ba." Jikin dodo na rawa kuwa ya miƙara da hannun shi, take ganin rumbun ya rushe baki ɗayansa, duk abun da ke ciki ya bayyana. Kande da Dije ne tsaye kamar yadda aka mayar da su tamkar gumaka. Ganin su yasa su Dije da mamaki. Mati ya kalli Jatau, bakin shi na rawa yana son magana, amma tsabar mamako yasa ya kasa. A guje Larai ta je ta rungumi yarta cike da tashin hankali don ganin halin da yarta ta take ciki. Su ma wurin Dije suka je suka sake fasa wani kukan wanda suka rasa gane ko na menene. Ka faɗa min komai, ka faɗa min komai dangane da kai Jatau. Idan ka min ƙarya kuma na san maganinka, Babba ya faɗa yana kallon dodo. Ba ma son maka ƙarya, gaskiya zan faɗa maka, ya faɗa cike da rawar murya saboda tsananin tsorata, ya tsorata da Babba. Asali na ya kwashe labari tun daga farko har ƙarshe, bai rage komai bai faɗa. Wani abu ya faɗa kuma ba mu sani ba. Salati suka ɗau su duka duka gurin. Ko da muka ɗaga kai, ashe wurin ya cika makil da jama'ar gari, kowa na kallon wannan abun al'ajabi. Da gudu Mati ya nufi inda Jatau yake, ya cakume shi da ƙarfi cike da rikicewa. Ashe Jatau ya kashe masa har yaransa biyu, sannan kuma ya mayar masa da hasu tamkar mutum mutumi. Kar ka taɓa shi Mati, ina so har sai wannan wanda suka mayar haja sun tashi sun koma daidai, su ga hukuncin da za a ɗaukar wa Jatau a gaban idonsu, Babba ya faɗa tare da kamo Mati yana ba shi haƙuri. Babba ya tilasta wa dodo lallai sai ya mayar da su kan da halittarsu, amma ya tabbatar masa da cewa yanzu ba shi da ƙarfin tsafin da zai mayar da su daidai. Gyaɗa kai kawai Babba ya yi, saboda shi ya san maganin shi, ya san yadda zai yi da shi. Zan kashe ka ne yanzu, saboda mutuwa ita take kashe sihiri ko sammu. Ko boka ne, duk tsananin tsafin shi, da zarar ya mutu to fa komai nashi ma ya mutu. Don haka kaga idan ka mutu sai halittarsu ta koma daidai, Babba ya faɗa yana ƙara kallon dodo da ya makure wuri ɗaya sai azabtuwa yake da azaba. Na roƙe ka karka kashe ni, ba na son mutuwa, ban tashi barin duniya ba. Zan gaya maka su yanzu, amma kar ka yi min komai, Dodo ya faɗa cikin muryar shi marasa daɗin saurare. Kai nake jira, Babba ya mayar masa bayan ya ƙara yayyafa masa ruwa. Ƙara da ƙarfi ya sake cike da azaba, da ƙyar da wahala ya samu ya miƙe. Baki ɗaya mutanen wurin sai da suka tsorata da yanda dodon ya tashi, saboda ganin suka yi kamar zai nufi inda suke. A hankali ya taka har ya juyi ya yi, sannan ya furza wani iska daga bakin shi a daidai saitin Kande da Dije. Take kuwa iskan ya yi sama da su sosai, sannan ya dawo da su ƙasa tim. A hankali kuma a tare jikinsu ya fara warwarewa, numfashinsu ya fara dawowa daidai, idonsu ya fara kyaftawa, bakinsu ya fara motsi. Kallon junansu suka yi suna tunanin shin abin da ke faruwa da gaske ne ko dai gizo ne. A tare kuma suka ɗaga wa junansu kai alamar sun tabbatar da gaske ne. Zumbur suka miƙe tare da rungumar junansu, sai wani sabon hawaye ya rinƙa zarya daga idanuwansu. Ɗayan wanda Jatau ya kawo musu da sannu igiyar da aka daddaure su da ita ta rinƙa narkewa tana zubewa a ƙasa. Miƙewar shi ma ya yi da sauri ya isa inda ya hangi mahaifin shi tsaye suna kallon ikon Allah. Dije ta nufi su, Gaje da Barira ta rungume sa tana kuka sosai. Kande kuwa wurin iyayenta ta je, har ma ta rasa me za ta yi tsabar farin ciki. Yau rabonta da su kusan shekara ɗaya da kenan. Jin ba za ta iya rungumar babanta ba yasa ta rungumi mamanta cike da farin ciki. Ga kuka da take yi wadda ta rasa dalilin yin shi, na farin ciki ne ko kuwa na baƙin ciki. Allahu Akbar kawai ke fita daga bakin mutanen wurin. Ci gaba da addu'a Babba yayi babu ko sassauci. A hankali dodo ya fara canza halittarsa, yana rage girma, yana rage girma, yana rage girma, yana zama sai dai ya koma ɗan ƙaramin asalin girman shi kafin ya fara shan jini. Babba dai bai daina addu'ar shi ba, tsutsotsi ƙanana ya dinga komawa, wata na fita daga wata, wata na fita daga wata, har suka yawaita. Suka sake dunkulewa suka yi, sai gasu sun koma asalin naman kan da Mani mahaifin Jatau ya ajiye. Ganin haka yasa Babba ya dakata da addu'ar yana ƙara kallon yadda dodo ya canza ya zama ruɓaɓɓen nama.
Wata kabbara da aka ɗauka, kowa na mamakin wannan al'amari, sai yanzu mutane suka gama ashe suka gane ashe duk buƙatar da mutanen gari suka yi, Jatau ne yake sace su yana kai madodin shi. Gudu Jatau ya saka yana neman guduwa saboda ya san tashi ta ƙare, ganin shi idan ya gudu to ya tsira. Da sauri mutane suka nufi kamo shi, amma Babba ya dakatar da su. Babu musu ko suka dakata. Jatau kuwa har yana shirin barin gidan baki ɗaya. "Jatau," Babba ya faɗa da wata murya wadda babu wanda ya san shi da ita sai Hasu. Ita kanta ta san idan ran shi ya ɓaci yana yin ta, kuma idan ya yi ta baki ɗayansu sai sun gigice saboda tsoro. Wannan kuma baiwa ce daga Allah. Cak Jatau ya tsaya, jikin shi sai bari yake, ya dukar da kanshi saboda tsabar kunya, baya ko iya haɗa idon shi da kowa. "Ina za ku samo min kalanzir?" Babba ya tambaya bayan ya isa inda Jatau yake. Wani mutumi ne daga can nesa da su ya ce, "Ba ma kalanzir ba, fetur zan samo in dai wannan azzalumin mutumin za a salwantar da ya kashe min ‘'yata Nafisa. Don haka ku jira, yanzu zan dawo da yardan Allah." Yana gama faɗin haka ya bar wurin. Hasu, duba jakata, duba jakata, akwai igiyar da nake naɗe bakon buhun nan, sai ki ɗauko min sandata. Babba ya faɗi yana ma Jatau wani kallo irin na sai ka wahala ɗin nan. Da sauri ko Hasu ta ɗauko, da taimakon yaya na Allah da Mati suka ɗaure Jatau tam da igiyar. Jibgar shi suka wuyi sosai da sandar Babba. Idan wannan ya jibga sai wannan ya karɓa ya jibga. Tamkar ana bugun dawa da gero. Jina jina suka yi masa, sannan Babba ya karɓi sandar shi ya ajiye ta gefe. Suna cikin haka sai ga mutumin nan da zai kawo fetur ya dawo, hannun shi riƙe da galan. "Zan iya samun taya ku koda ɗaya ce? Koda sau ɗaya ce? Yau wato bayan nan ma zan iya samun taya?" Ya sake tambaya. Wani bako da ya zo garin da mashin nashi ya ce, "Ko babu zan ciro ta mashin ɗina duka biyun." Ai kuwa ya fita, ba jimawa shi ma ya dawo riƙe da tayoyi guda biyu. Ashana Babba ya buƙata. Da hanzari Hasu ta shiga ɗakin ta, sai ga ta riƙe da ashanar. A jikin Jatau aka dira tayoyin, sannan Babba ya yayyafa masa fetur. Ya zaro ashana zai kyasta kenan, da sauri Kande ta isa inda Babba yake, ta tsuguna har ƙasa. "Dan Allah ina neman wata alfarma gare ka. Tun lokacin da 'yar uwata ta fara zuwa inda nake ta shaida min cewa Jatau ne ya kashe ta, nake burin ranar da zan ɗauka fansa da hannuna. Daga ƙarshe kuma ya zo ya mayar da rayuwata wata kala. Dan Allah ina so ka bani ashanan nan in ƙyasta mishi domin cikar burina." Murmushi Babba yayi tare da miƙa wa Kande ashanar. Ƙyastawa ta yi ta ƙura mata ido, hawaye na fita daga idonta. Kuka da ihu da Jatau ke yi sosai yana roƙon su akan su yi masa haƙuri, ba zai sake ba. Zuciya mai tausayi da imani, Hasso ta hure ashanar ta kasa ƙona Jatau. Da gudu ta koma wurin iyayenta, kuka ya ci ƙarfinta. Dama Babba ya san ba lallai ba ne ta iya, don haka ya duka ƙasa ya ɗauki kwalin ashanar ya sake ƙyastawa ya jefa ta ga Jatau. Wuta sosai ta kama a jikin shi, nan da nan dukan shi ya haɗe da wutar, ta ko'ina tana cin shi kus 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 kus. Kuka yake da ƙarfin gaske yana murje murje, amma ina, da haka har wuta ta cinye shi tsaf, sai da ta tokar shi ta ƙare. To alhamdulillahi, masha Allah, lallai babu ƙarfi babu dabara face daga wurin Allah, babu abun da ya fi addu'a a doron duniya, duk wanda ya riƙe addu'a baya taɓewa. Mutanen gari suka rinka faɗin haka. Wasu sun yi tagumi sun tausayawa ƙarshen Jatau, wasu kuwa farin ciki suka yi suna jin daɗin yadda ƙarshen shi yayi. Kwashe tokar shi Babba ya saka aka yi da ruɓaɓɓen naman kan da za ya zama dodo, aka tona rami a daidai inda rumbu ya rushe mai zurfi sosai ramin, sannan aka zuba su aka binne. Wannan shine ƙarshen dodon Jatau da kuma Jatau ɗin kanshi. Sun yi mummunan ƙarshe a gaban ɗumbin al'umman garin. Mati ya tsuguna har ƙasa ya ce, "Ka yafe min da cin fuskarka da na yi a baya, sharrin shaiɗan ne." "Babu komai bawan Allah, komai ya wuce," Babba ya bashi amsa fuskarsa ɗauke da murmushi da tako. Matan Jatau kuwa wuri ɗaya su ma suka zauna, inda matan Jatau kenan, inda suke tafirarsu suna nuna jin daɗin nasarar da suka samu. Kowace na jin haushin takabar da za su yi mishi, saboda ya zama musu dole su yi masa takaba duk da halin shi, wannan wajibi ne. Jini ne ya balle wa Dije sosai, babu jimawa sai ga dunkulelle ya fito daga ƙasanta, ashe bari ne ta yi. Sosai ta ji daɗin haka saboda ko ba komai ta rabu da mugun iri. Yanzu kan babu sauran tunanin Jatau tun da tashi ta ƙare.
A hankali baki ɗaya ganin gidan ya fara rushewa, da sauri aka rinka fita daga ciki. Daga can nesa mutane suka koma suna kallon yadda gidan yake zubewa da kanshi. Sai da ya zube baki ɗaya ya koma ƙaton fili. Babu Jatau, babu dodon shi da iyalan shi, babu dukiyar Jatau, babu rumbun shi, gida ya rushe, daɗin duniya kenan. Gashi ya kasa tafiyar lahira da duk kayan jin daɗin. Alhamdulillahi, mu ma daga nan muka dakata a littafin nan, sai mun ƙara haɗuwa a littafi na gaba. Fatan mu dai abin da yake ciki na amfana, Allah ya amfana, Allah ya datar da mu, Allah ya sa mutane su amfana, wanda kuma ba na amfana ba ne, to Allah Ubangiji ya sa mu nisance shi. Sai in ce muku na gode ko da bani lokacin ku da kuka yi a wannan lokaci. Sannan mu haɗu a cikin littafin Mummunar Ɗabi'a, wanda dama Bintu ta ce ita ba za ta ji wannan ba, na dai gama muku tun da na fara in yi mata mummunar ɗabi'a. Labari ne da ya samu me ya fa shahara. Wace ce ta rubuta muku labarin? Sunanta kuke so ku ji? To, Mummunar Ɗabi'a, true life story, Anti Maimuna. Wato dai rubutun kuma gaskiya ne kamar yadda na gaya muku, kuma labarin zai ba ku mamaki. Za ku ji yadda rayuwarmu ta sauya zuwa na Turawa, za ku ji irin waɗanda suke rayuwa a Turai, yadda rayuwarsu ta zama, suke son su mai da gida Najeriya, ko in ce al'adar Bahaushe irin na Turawa. Ko zai yiwu ko ba zai yiwu ba, za ku ji inda wa da ƙani suka yi nemar mata ɗaya a ƙarƙashin inuwa ɗaya tare da abu ɗaya, ɗayan nan ya yi ɗaya, ɗayan ma ya yi ɗaya, to ɗayan ma ya faru akan ɗaya, to duk dai ɗaya da ɗaya za ku ji yadda suka so su kwaikwayi Sadiq namiji 1 shine namiji 1 ɗin, kuma su ma za su zamto namiji 10. Su kuma sai suka haɗu a mace 1, ko aiki ya same su. Kowa ba zai tafi nemo ɗaɗɗaya ba, sai su haɗu a ɗaya. To kun faji yadda abun ya kasance, saboda haka mu tafi a can dai don jin yadda za ta kaya. Ni dai ba abin da zan ce, sai kun haɗu a cikin wancan labari za ku ji abin da zai faru. Ni dai sai in ce mu haɗu a can kawai.